Ko za a gabatar da sunanka?
Assalamu alaikum, sunana Alayhi Sagir Gali Dubai.
Wata sana'a kake?
To alhamdulillah, sana'a da ya gata nan kusan kala 10. Akwai zanen gado, akwai hijabai, akwai dogunan riguna na mata, akwai leshika, akwai atamfuna, akwai bargo. Kaloli dai ga sana'o'i nan dai muna yi dai barkatai da yawa dai, duk wacce ka zo in Allah da zaka samu.
A to, ya yanayin kasuwa yake a halin yanzu?
To alhamdulillah, yanayi dai komai da yake dai lokaci komai yana juyawa. Yanayin rayuwa ta kasuwa kowa ya san yanzu yadda hali yake ciki, gari dai ba kuɗi. To shi sa kasuwar dai gaskiya tsakani da Allah sai dai godiya, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, amma dai an fito ana samu. Amma dai yanayin ciniki ya canja ba irin wancan lokacin ba. Gaskiya yanzu dai kan lokaci ya ɗan canja, yanayin cinikin dai zuwa zuwa ne. Nan ma inda Allah ya taimake mu muna da kwastomomi daga garuruwa da sukan ɗan turo, wannan in bai turo yau ba gobe wannan zaka ji ya turo, wannan bai turo ba ka ji wannan ya turo. Wannan shine dai, amma kan alhamdulillah ba abin da za mu ce sai dai godiya, amma ciniki ya canja.
To dangane da kaman kwastomomi da suke garuruwa nan, ba a samun matsala kuwa, musamman a ce ta wurin kuɗi?
To kamar bashi haka ko me?
Eh, bashi.
To alhamdulillah, ka san dai da harkar da zaka yi bai yiwuwa a ce ba za ka ba da bashi ba. Tunda da harka ta kasuwa in dai kana yi ba za a ce babu bashi ba. Da harka za ka ganta dai gaskiyar magana in dai kana yi kuma kana yin ta da yawa, babba harka dole ka ba da bashi. To duka akwai wanda za ka ga kuna yi da su yau da gobe kuma an saba. Wata dole za ka lamunce ta ka ɗaga mata ƙafa, wata kuma ta zo siyan abin da bai wuce kamar 200,000 ba, za ta ga kuma wasu kalolin abubuwa ta ce da Allah wannan gashi gashi kuma ka bi ta. Muna samun kuma wasu suna cika alƙawari su kawo, wasu kuma dai sai godiya.
To a ƙarshe wani shawara za ka bai wa kamar matasa wajen mahimmancin da dogaro da kai yake da shi?
To alhamdulillah, dogaro da kai dai kan dole mu ba matasa, tun da yanzu kaga can ga yaran mutum na can da suke yanka zannuwan gadon nan, duk iyayensu suka baro tun daga Kano suka taho nan neman samun na abinci. Shi ma ɗayan jiya ga ya haɗari a cikin mota, Allah ne da sauran kwanansa a gaba, dan da ya dai mu ji labarin ma ya tafi. Dan duk sun kira ni sun tafi gida sallah suke ce min yaya yanayin kasuwa, suna son su dawo, tunda duka ɗinkunan zannuwan gadon nan da ka gani su suke mana. Na ce to ai ba a ta zama a gida ba tun daga iyali ga komai kawai a taho. To kuma gashi jiya ma ɗaya har yayi azdan, amma cikin ikon Allah abin da sauƙi. Dan wancan yaro da kake gani shi ma jiya azdan yayi wallahi da ya taho. Amma alhamdulillah dai abin da ya kalilan ne ya same shi, sauran ne dai a cikin mota wasu sun jikkata da sauransu. Sai dai Allah ya kawo sauƙi. Amma ina ba da shawarwari duka matasa, ka gan su can dai akwai yanzu mai aure akwai marasa aure. Amma duka kowa ƙoƙari yake zo ya nemi nasa na kansa. Kaga an je gida sallah dai an huta, amma yanzu ga duk sun zo kowa yana kuma ta neman abinci da sauransu, ana ta bubbugawa da sauransu. To haka ake so dukkan matashi ya tsaya ya nemi nasa na kansa. To amma da yawa za a ga wasu matasan su ba wannan ne a ransu ba, za a ga wasu kawai ba abin da suka ajiye sai dai shaye-shaye da sauran wasu abubuwa, shi sa ake samun matsaloli da sauransu. Amma da Allah shawarar da zan ba matasa, mutum ya tsaya ya nemi na kansa da sauransu, saboda neman na kai shine abin da ke da akwai. Duka a rayuwa har kullum mutum ana son ya nemi na kansa, saboda kai kanka ka nemi na kanka ko kuma kana da gurin da zaka nemi na kanka, za ka ga mutum ya fi samun nutsuwa da sauransu. Amma ba ka ga matashi ya haɗa kai da wasu matasa ba, barin ma yanzu a rayuwar da muke ciki harkokin kidnappe kidnappe da sauransu, za a ga yawanci masu matasa ne da sauransu. To wannan ba abin yi ba ne, kuma ka kashe ɗan uwanka dai ka san makomaka kai ma. To da haka duka ina ba wa mutane shawara kan ma mutum ya sha'awar irin wannan abubuwa, dan ba abu ne wanda daidai abu ne wanda zai sa ka cikin rayuwarka ta lalace da sauransu, kuma duk wanda ya kashe ka san yadda makomarka ta zama. Da haka matasa ina jawo hankalinsu kar su dinga tunanin da abin da wasu suke samu, ko ka ga mutum ɗan uwanka baka san sana'ar da yake ba yana ta kashe kashen kuɗi, kai ma bari ka nemi wace iriyar sana'a yake, kai ma kai irin wannan da sauransu. To wannan da abu ne ka zo kai kasuwanci ko tura baro ko shushana ko duk gashi nan gashi nan, duk abin da ka fito cikin ikon Allah zai wahala ka tashi baka samu wani abu ba. To da haka shawarar da zan ba matasa, don Allah a zo a zauna mutum ya tsaya ya nemi na kansa. Ga abubuwa nan barkatai da yawa, in ka zo in dai ka sauke girman kai to za ka samu. Matsalar da take faruwa girman kai da mutum zai ga abokanansa a cikin sutura, cikin mota da sauransu, mutum ya ce shi ma ya yi abin da wane. To yasa za a ga mutane suke sa kansu a cikin wata muguwar rayuwa wacce ba za ta ɓulle masa ba, ko mutum daga baya ya shiga hannun hukuma ya zo yana da na sani. To da haka shawarar da zan ba matashi ya zo ya tsaya ya nemi na kansa. In har ka shigo cikin kasuwa santara, kasuwar bacci, cece ne, duk inda ka shiga neman na kai, in Allah yadda Allah zai haɗa ka da abin da ka samu. Ka sauke girman kai, in gama ta sai ka yaja za a ɗau da kunu ka kai mata ta ɗan sallame kai, ka samu na abinci, ka samu wanda za ka karfa kanka asiri. Amma wani.